الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 27 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda shine ya dace da 22 ga watan 11, shekara ta 2022 a lissafin Turawa. Muna darasi na biyu a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muka fara shi satin da ya gabata a wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan lil Islami. Idan yawa za su iya tunawa, bayan mun yi muƙaddima mun fara da abin da malamin ya fara da shi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai littafi ya ce: alhamdulillahi hamdan la yanfadu, afdala ma yanbaghi an yuhmada, wa sallallahu wa sallama ala afdalil mustafaina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa man ta'abbada. Amma ba'du, فهذا مختصر في الفقه من مقنع الإمام الموفق أبي محمد. Mun fara magana dangane da abin da shi mai littafin ya fara budewa da shi, shine yaban Allah a bismillah da kuma yaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce yana yi wa Allah godiya, godiyar da ba ta karewa, kuma mafifi falalar ko mafificin falalar abin da ya dace a gode masa shi tabaraka wa ta'ala. Ba wanda ya san hakikanin yanda ya kamata a gode wa Allah in ba shi ba. Amma ya yi wannan ne don ya nuna wa mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala cewa shi bawa ne mai godiya, godiya, godiya irin yadda Allah yake so a gode masa. Ya kawo rabbil alamin, Ubangiji shine ubangijin talikai. Mun tsaya akan fassara al'alamin. Idan an ce al'alam, ana nufin duk wanda ba Allah ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya tabbata ga Ubangiji, ubangijin talikai. In an ce dan taliki, duk wanda ba Allah ba dan taliki ne. Kowa da ka sani alam ne. Kullu ma siwa Allah fa huwa al'alam. Duk wanda ba Allah ba to shine alam. To alam ana iya fassara shi da wato duniya, ubangijin duniyar kaza, duniyar kaza. To ita duniya ga baki ɗayanta ta kasu zuwa kashi kamar haka. Alam ɗin, akwai alamul jinni, duniyar aljanu. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi ubangijin aljanu. Ma'ana aljanu su ma suna cikin alam. Akwai wata duniya mai zaman kanta ta aljanu. Abinda ake nufi, halitta ce, suna rayuwa kamar yadda ɗan adam mutum yake rayuwa. Su ma aljanu suna da kasuwa, suna ci, suna sha, suna haihuwa, suna zaman hira, suna hijira, suna ƙaura, suna zama a gidajensu, suna cutarwa, suna amfanarwa, su aljanu. Amma ita halitta ta aljanu halitta ce da Allah ya yi ta, wato ba a iya ganinta. Dama kuma haka Allah ya ga dama ya tsara, wani abun za a gan shi, wani abun ba za a gan shi ba. To daga cikin abubuwan da ba a gani akwai aljanu. To su ma alam ne, alamul jinni, wanda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa yana yin wa'azi wa duniyar aljanu, wa halittu na aljanu. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Duk wani aljanu ne suke faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya juyo masa da aljanu don a tabbatar maka Ka yi imani akwai wata halitta aljanu. Yana karatun Ƙur'ani sai Allah ya juyo masa da su, sai suka ji ana karanta Ƙur'ani, sai su ma sai suka tsaya, yastami'una alquran, suna zuwa wajen Ƙur'anin nan. Falamma hadaruhu qalu ansitu, yayin da suka zo wurin sai suka ce ku saurara, ku shiru. To kaji aljani man ana karanta alqur'ani yana cewa ai shiru, ballantana kai mutum in ka ji ana karanta alqur'ani sai kai shiru. To ya zo yi musu wa'azi, da zai wa'azi har ya kewaye wurin, ya ja layi, ya ce wa abokin tafiya sai ya ce kar ka tsallaka nan gurin. Ya tai, ya tai, ya tai, ya gama kuma ya ji ya tafi. Ashe akwai aljanu. Malamai sun tabbatar cewa aljanu suna rayuwa da mutane. Akwai wanda suke rayuwa a cikin garurukan mutane, cikin gidajenmu muna rayuwa da su, kuma sun kasu kashe biyu: akwai na kirki, akwai na banza, akwai musulmi, akwai kafirai. A cikin musulman akwai na kirki, akwai kuma na banza, kamar yadda mu ma musulman akwai na kirki, akwai na banza. Suna rayuwa a cikin mutane, kamar yadda aljanu ana samun su a cikin daji. Wannan mazan wurare da ake samun aljanu kenan, ko dai cikin mutane haka yau ɗin nan, ko inda muke zaune ɗin nan, ba mamaki akwai aljanu. Duk inda mutanen kirki suke, su ma suna zama, wajen wa'azi ma suna zuwa su zazzauna. In an zo za a taka sai su koma gefe. Na kirkin kenan. Mai mugunta a cikin su, in ka zo za ka tsallaka shi ka taka shi, sai ka taka shi, sai kuma ya cutar da kai. To ana samu cikin mutane, kamar yadda ana samu aljanu cikin dabbobi, suna rayuwa da yawa a cikin dabbobi, kamar yadda suke rayuwa a cikin kwazazzabai, kwari-kwari. Duk inda yake akwai kogi, akwai teku, akwai ruwa, akwai aljanu. Akwai masu yawo a sama tashi, akwai masu zama a daji, akwai waɗanda suke shiga kwata-kwata inda ba mutane, a nan suke rayuwa. Akwai su a cikin kasuwanni. Sannan kuma duk inda ƙazanta take akwai su. Duk inda akwai bola to akwai aljani. Duk inda akwai ƙazanta akwai aljani. Duk inda akwai duhu akwai aljani. Duk wannan masakinul jinni ne, wuraren zaman aljanu ne. Da haka yana da kyau mutum musulmi sai ya kula, saboda akwai masu cutarwa a cikinsu, akwai masu amfanarwa. Alamul jinni, akwai alamul ins, duniyar mutane, akwai alamul mala'ika, duniyar mala'iku. Wata halitta ce da Allah ya yi ta take hidima wa manzanni, take hidima wa mutane. Kowane mutum guda yana da mala'iku a tare da shi ko mala'ika a tare da shi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kowane dan adam da ka sani akwai mala'ikan da yake kula da shi. Sannan akwai wanda suke rayuwa a sama ta ɗaya, akwai ta biyu, ta uku, ta huɗu. Akwai masu yawo a sama, almala'ikatu sayyahun, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa a Kitabul Iman, wanda tun da Allah ya duniya kawai aikin su, alam ɗinsu yawo kawai suke a duniya da fuffuke kawai. Kullum tun da aka yi duniya ba su taɓa tsayawa ba. Akwai wanda suke kula da 'yan adam, akwai wanda Allah ya yi suna kula da wuta, akwai na aljanna, akwai wanda suke a sama, akwai wanda suke a ƙasa. Wata halitta ce Allah ya halicce su da haske, su kuma aljanu Allah ya halicce su da wuta. Wal janna khalaqnahu, Allah ce mun halicci aljan min nari samum, daga wuta, mala'iku kuma daga haske. Akwai alamut tayr, rabbil alamin din da muke fassara. Akwai duniyar tsuntsaye. In an ce rabbil alamin, ubangijin aljanu, ubangijin mutane, ubangijin tsuntsaye, ha, alamul jinni, alamul mala'ika, alamul insi, alamul tayr, duniya ta tsuntsaye gaba ɗaya. Yanzu ka iya irga adadin tsuntsu? To kowanne yadda kake ji kana rayuwa kai ɗan adam, to haka su ma fa suke rayuwa. Tsuntsaye suna da unguwanninsu, suna da gidajensu, suna haihuwa, auratayya, suna cin abinci, suna duka. Kaga su ma wannan wani alam ne mai zaman kansa. Akwai kuma alamu dawab, duniyar dabbobi, tumaki ne, awaki, shanu, raƙuma ne, a zaki ne, giwa ne, barewa ne. Wannan alam ne, wata duniya ce ita ma mai zaman kanta.
Su ma wata halitta ce mai zaman kanta. Kifi ma alam ne. Kifaye a duniya, yawansu a cikin ruwa kala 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 kala, da halittar ruwa banda kifi kala kala. Masana suka ce abin da Allah ya halitta a cikin ruwa, yawan halittun cikin ruwa ya fi yawan halittun ƙasa. Ka duba wani mulki da sarautar Ubangiji, abin da Allah ya zuba a cikin tekuna da koguna, yawan different halitta ɗin ta fi yawan halittun da suke bayan ƙasa nan. Su ma fa dukansu alam ne, su ma fa duk bautan Allah suke. Akwai alamul hasharat, ƙwari, cinnaka ne, kiyashi ne, wane ne, duka duk waɗannan duniya ce mai zaman kanta. Malam, kullul kaun, malamai suka ce awalim, duk duniya gaba ɗaya awalim ne. Akwai duniyar bishiyoyi, su ma rayuwarsu daban. Bishiya kaza mai kala kaza mai kaza, itace kaza mai kala kaza mai irin kaza, dukkaninsu kuma ba wanda baya bauta wa Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Malai ce afdala ma yanbaghi an yuhmada, ina yi wa Allah godiya sama da abin da ya dace a gode masa. Yanzu duk wanda ya san akwai wannan halittun ya kamata ya sakaci wajen yi wa Allah godiya. Duka Allah ya mai da su dabbobi, ya fifita ka kai dan adam a kansu, ya baka ji, ya baka gani, ya baka hankali, kuma ya baka ikon sarrafa waɗannan. Yanzu dubi mala'ika ma fa hidima yake wa ɗan adam. Malamai suke saɓani wai shin da ɗan adam da mala'ika wa fi daraja? Wasu suka ce ai ina ya za a ma haɗa mala'ika da ɗan adam, ai mala'ika ya fi. Suka ce ina, ba duka mala'iku ne suka fi mutane ba. Su Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, manya-manyan mala'ikun nan su ne za a ce sun fi ɗan adam, amma sauran mala'iku ba su fi mutum ba, don to suna yin hidima ne wa ɗan adam. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Dan haka suka ce mala'ika ɗan adam ya fi shi daraja, amma ba duka mala'iku ba, gama garin mala'iku ake nufi. To ina gode wa Allah sama da duk abin da ake iya gode masa tabaraka wa ta'ala. Afdalul hamd, akmalul hamd, mafi kamala, mafi cika, hamdan la yanfadu, godiyar da bata karewa. La yanfadu karewa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abin da ke hannunku yana karewa, amma abin da ke hannun Allah shine mai wanzuwa. To la yanfadu wato daga nafada ne, yanfadu karewa kenan, la yafna. Ina yi wa Allah godiya, godiyar da bata karewa. Kai ma in ka zo wa Allah godiya, ka rinka amfani da wannan uslubin. Ya Allah, ina gode ma godiyar da bata karewa. Ya Allah, ina yi wa annabinka salatin ka salatin da bai da iyaka. Ya Allah, ina neman afuwarka, afuwar da bata da iyaka. Ya Allah, ina roƙonka, ina neman rangwamanka, irin abin da bakina bai zai iya faɗan ƙarshensa ba. Duka wannan Allah yana ji kuma yana amsawa. Wato ana nufin, malam yana nufin wato godiyar da take dawwama har abada, kullum ina yi maka godiya. Na gaya muku a satin da ya wuce akwai wani sahabi da aka je na ta alhamdulillah, shi zikirinsa kullum alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce me yasa kake wannan? Yace kalimatun ahabbaha Allah, kalma ce da Allah yake santa. Tunda Allah yana santa, sai na ga bari in bautar da kaina da yawan faɗan abin da Allah yake so tabaraka wa ta'ala. Yace wa sallallahu wa sallama, a tsira da amincin Allah su tabbata da kuɓuta su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar sallallahu wa sallama ana nufin addu'a kenan. In an ce wa sallallahu alaihi wa sallama, Allah ka yi wa annabi addu'a. Addu'a menene sallallahu? Sallallahu, kun ga an ce sallah kuma an ce Allahu, an kawo sallah, as-salatu, addu'a. Sallallahu to kenan Allah yana me? Yana addu'a. To sai a ce Allah yana yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. As-salatu ta Ubangiji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yabo a gare shi. A ina? Yaban da Allah yake wa manzon Allah a cikin halittu a sama. Sana'ullahi tabaraka wa ta'ala ala nabi sallallahu alaihi wasallam fil mala'il a'la.
A saman can halittu maɗaukaka Allah zai ci cewa ina son annabi, ina ƙaunar annabi, ina kaza ɗin annabi, yabo Allah ka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ƙara annabi daraja mana. Allahu akbar. Wai a halittun sama a can maɗaukaka manyan halittu, Allah zai zo yana magana annabi yana yabon shi, wani tsinanne kuma ya zo yana zagin sa. Ka duba mana. Da haka duk inda ka ji an ce sallallahu alaihi, ma'ana Allah ya ƙara yabo ga manzon Allah, yabon da Allah yake manzon Allah a sama shine. To mu ba salatin da muke masa mu kuma addu'a ce. Mala'iku su ma suna yi wa manzon Allah salati, su kuma istighfari suke neman mai. Ka annabi dan gatan Allah, Allah ya yabe shi a sama, mala'iku su ce Allah ya yafe masa, mu ko nan mutane mu ce mai addu'a. Babu wani mutum musulmi da zai wayi gari in dai musulmi ne ba ce annabi yana da rabo akan shi wallahi. In dai ka shiga masallaci ka yi addu'a, wallahi annabi ya samu rabo akan ka. Dan dole ka ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ibtali abwaab rahmati. In zaka fita ma bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. In zaka shiga masallaci ka mai salati, in zaka fita ma sai ka mai salati. A sallar ma idan ka zo tahiyya sai ka masa salati. In ka zo yin addu'a, in kana son addu'a ka ta tafi da wuri ta karbu, sai ka hada da salatin annabi alaihi salatu wassalam. Ba wani rayuwar da zaka yi annabi bai da rabo a tattare da kai. Kaga Allah ya yabe shi, mala'iku suna neman masa gafara, wai in ma yayi laifin fa mala'iku kullum su kuma neman masa Allah ka yafe Muhammadu, Allah ka yafe Muhammadu, Allah ka yafe Muhammadu. Mutane kuma suna yi masa addu'a. Haka abun yake guda uku. Da haka an ce sallallahu alaihi wa sallama, salatin Allah kun ji, salatin mala'iku kun ji, salatin mutane ma kun ji. To dangane da salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam, muna masa salati a cikin sallah, muna masa salati a zaune. Musulmi ku sani cewa yi wa manzon Allah salati ibada ne. Da yi wa annabi salati ana shiga aljanna, da yi wa annabi salati ana samun daraja, da yi wa annabi salati ana samun ɗaukaka, da yi wa annabi salati ana samun sanyin rai, da yi wa annabi salati ana samun kusanci da shi bayan an mutu ran tashin kiyama. Manzo Allah yake cewa wanda yafi kowa kusanci da ni a cikin ku, aksarukum alayya salatan, wanda yafi yawan yi min salati a cikin ku shine yake dabda ni a kiyama, a lahira. In kana so ka zama kusa da annabi to ka yi ta yi mai salati, ka ta zikiri, kana da wani wuridi. Jama'a yan uwa Ahlus sunna, an ce kada a yi salati da addu'a ta bid'a, to kuma a yi ƙoƙari a rinka yin na sunna din. Kada a ce an ƙaurace wannan na bid'a ne ba a yi, wannan bid'a ne ba a yi, wannan bid'a ne ba a yi. To sunnar ana yi? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Kana zuwa ka zauna wata rana a wani masallaci, ka zauna magariba isha'i, wala Allah inda ba wanda ya san ka ba wanda zai ma surutu, ka zauna kai ta zuba annabi salati. Annabi cewa ya duk ranar juma'a ku yawaita min salati. Kana yi, kana raya wannan sunnar? Kana iya wani ware lokaci ka ba annabi, amma kana son ceton annabi, kana son albarkar annabi alaihi salatu wassalam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'ikun Allah suna yi wa manzan Allah salati, ya ku wanda kai imani. Kaji Allah, mala'iku, ya ku mutane, abun uku ya fito, ku yi masa sallama da salati. Baka gan shi ba, baka rayu da shi ba, baka yi musafaha da shi ba, baka zauna gari ɗaya da shi ba, amma ya zubo maka albarka da ita muke ci, muke rayuwa, muke jin daɗi, hankalin mu yake kwanciya, muna yi musulunci. To me yasa kai yadda za mu yi mai sai mu yi mai salati? Da haka salatin annabi wani lokacin yana zama wajibi, wani lokacin kuma ya zama mustahabbi. Wuraren da salatin annabi yake wajibi kama a tahiya. Duk mutumin da ya tahiya bai yi salatin annabi ba, ya saba Allah. Kamar da Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala cikin sifar salatin nabi ya kawo bayani dangane da salatin annabi da kuma wajibcinsa a tahiya. Tahiya ta farko da ta biyu duka gaba ɗaya shine zance mafi inganci. Yi wa annabi salati a huɗubar juma'a, Kada liman ya sauka daga mumbari bai annabi salati ba, dole ne. Ba a mantawa da annabi fi khutabil juma'a sallallahu alaihi wa alihi sallama. Haka hudubar sallar idi guda biyu dole sai an yi wa annabi salati. Haka sallar roƙon ruwa dole sai an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Malamai ma suka ce kai duk wata huduba in dai sunanta huduba ne kawai, la takhlu khutbatun min sala, babu wata huduba da za a yi a duniya ba a yi wa annabi salati ba, babu. Da haka limamai akwai aiki akan ku, dole ne sai an yi wa annabi salati idan an taka an hau munbari. Manzo Allah ya faɗa in an ambace shi a mai salati, kuma masu saurare. Yace al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, marowaci a cikin ku shine wanda aka kiraye ni a wajensa amma bai yi mun salati ba. Hadisin Imam Ahmad. Marowaci yaji an kira annabi bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Yace man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, duk wanda ya mun salati ɗaya sai Allah ya masa goma. Ɗaya fa za ka yi, amma saboda annabi ɗan gata ne a wajen Allah sai a ninka maka goma, kuma Allah da kansa zai yi maka guda goma nan. Hadisin Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Tirmidhi. Manzo Allah ce sallu alayya haisu kuntum, ku rinka yi mun salati duk inda kuka kasance, fa inna salatakum tablughuni, duk inda kuka yi mun salati salatin nan zai riske ni. Dan haka in ka ji an ce sallallahu alaihi wa sallama, kana gamawa Allah yake ɗauka isa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu na ba da sako in za a je umara, da Allah in ka je ka ce ina gaida annabi, da Allah in ka je shabbaki ka ce ka yi wa annabi salati ka ce in ji ni. A ko a Gadon Kaya ma kai, ko a Tal'udu ma kai, ko a Kurna ma kai, ko a Benue ma kai, ko a ina ma kai, za a kai wa annabi salati. Da haka baya cikin koyarwar salaf salih, magabata na ƙwarai, wani ya ce wai a je wai gurin annabi wai a ce wai yana gaishe shi, wai in ka je ka ce ina gaishe shi, a kai mai salati a inda kake Allah zai kai. A wata riwayar annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi mun salati ko ina kuke, sai Allah ya isar mun da wannan salatin zuwa gare ni. Yau kana cikin nan gurin in kai wa annabi salati sai Allah ya isar masa. Shine abin da directly ana gamawa ake ɗaukawa akan shi. La ilaha illallah. Kuma ana yi wa manzon Allah salati yana raye ko yana mace. Kar wani ya ce ai sai yana raye, a har ya bar duniya ma ana masa sallallahu alaihi wasallam, saboda falalarsa da ya bawa wannan al'umma. Ya fitar da mutane daga cikin duhu, ya ɗora su akan haske, ya shirya da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Hakkin annabi akan wannan al'umma shine su bi shi, su so shi sama da yadda suke son 'ya'yansu, sama da yadda suke son matansu, sama da yadda suke son kansu da kansu, sama da yadda suke son iyayensu gabaki ɗaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Walladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine halitta guda da aka wajabta mana da an ambace shi to mu ambace shi, hakki ne in an kira shi mai salati. Sannan kuma mu girmama sunnarsa da duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu girmama shi, mu himmata da shi, mu kula kuma da shi. Haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna da yawa akan mu, ba za mu iya ƙididdige su ba. Wani yake cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Yace lillahi haqqun la yakunu li ghairihi, Allah yana da haƙƙi wanda ba mai haƙƙi irin haƙƙin Allah. Ai kun yarda ko? Allah yana da haƙƙoƙi wanda ba wanda yake da wannan in ba shi ba, kamar ɗaya a cikin su shine yi wa Allah bauta. A duniya ba wanda ake wa Allah ba wanda ake mai bauta in ba Allah ba. Duk wanda ka bauta wa Allah ba kayi shirka. Wa li abdihi haqqun, bawan sama Muhammad yana da haƙƙi sallallahu alaihi wasallama. Kuma haqqani, haƙƙoƙi ne fa guda biyu, akwai haƙƙin manzon Allah, akwai haƙƙin Allah. Kada ku sanya haƙƙoƙin guda biyu su zama haƙƙi ɗaya. La taj'alul haqqaini haqqan wahidan, kada ku sanya haƙƙoƙi guda biyu haƙƙi ne guda ɗaya ba tare da kun bambance ba, min ghairi tamyizin wala furqani. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai asalin haƙƙi, shine mafi wajibcin haƙƙi.
Wato ya mallake shi tabaraka wa ta'ala. Sannan manzon Allah yana da haƙoƙi, mu bi shi, mu masa da'a, mu yadda cewa shi annabinmu ne aikakke daga Allah, mu yi masa salati, mu ƙaunace shi sama da yadda muke ƙaunar kowa, mu so sahabbansa, mu yabe su. Shi ma yana cikin son annabi kuma yana cikin haƙƙin annabi a so sahabbai a kuma ƙaunace shi. Yace afdalul mustafaini, mustafaina, shi manzon Allah shine afdalul mustafaina. Su waye al mustafaina? Sai ka sa ar-rusul, daidai yake da kace afdalur rusuli. Manzon Allah shine mafificin wato manzanni gabaki ɗaya. Al mustafaini jam'i ne na al Mustafa. In an ce Mustafa shine al mukhtar, al mukhtar shine al mujtaba. Da al Mustafa da al mukhtaru da al mujtaba duk abu ɗaya ne, kuma duk sunan annabi ne alayhi salatu wassalam. Ana nufin wato wanda Allah ya zaba. Allah ya zaɓe su. Duk annabawa da manzannin Allah zaɓensa Allah ya. Da Allah ya zo yin halitta malam zai fitar da manzanni da annabawa, zaɓa yayi, sai da ya duba halittar gaba ɗaya ya ga wa ya fi, sai ga wannan bawan shi ya fi, sai ya ɗauko shi. Da haka duk wanda ka ga annabi ne ko manzo a cikin al'ummarsa, to shine number one ɗinsu. Kuma wannan Allahu alam haisu ya ja'alu risalata, Allah shi ya fi kowa sani ina zai sanya manzancinsa. Don haka duk annabi zaɓensa Allah yi. To a cikin manzanni ɗin kuma wanda ya fi kowa shine wa? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ana sayyidu walad adam wala fakhr, ni ne shugaban ɗan adam gaba ɗaya. Ya ce ba alfahari ba. To annabawa ma daman ba 'yan adam ba ne ba? Ai annabawa 'yan adam ne. Akwai wani annabi ne wanda ba ɗan adam ba? Babu wani annabi wanda ba ɗan adam ba. To ya ce ni ne sayyidu walad adam, ni ne shugaban ɗan adam gabaki ɗaya, wala fakhra, babu alfahari. Allahu akbar. Hadisi Imamu Ahmad. A wata riwayar ya ce Allah ya halicce ni ya sanya ni in zama shugaban kowa, amma fa ba alfahari nake ba. A riwayar Imam Abubakar, Ibn Majah ya kawo riwayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓance shi da ya ce afdalul mustafaina, shi mai littafin shi ne ya fi kowa a cikin manzanni. Abu na farko, saboda shi kaɗai ne aka aiko shi zuwa ga wato a duniya gaba ɗaya. Duk wani annabi da kaji an aiko shi ne zuwa ga wata al'umma, wata jama'a. Duk wani annabi wata al'umma, wata jama'a, specific mutane su aka aiko musu wannan annabi ko manzo kai. Amma abun mamaki, da Allah ya zo turo manzo Allah sai ce inna arsalnaka kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Mun turo ka ga mutane ga baki ɗaya, kai mai bushara ne kuma kai mai gargaɗi. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya fifita shi akan sauran annabawa da abubuwa kamar haka. Duk wani annabi da ka sani ko manzo malam baya sallah in ba a masallaci ba, sai wurin da aka keɓance aka gina. Yanzu annabi ko manzo da ya gabata ya je ya samu bakin titi ya sallah ko a daji bai halatta ba. Amma shi sai ce Allah ya turo ni wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Allah ya sanya mun ƙasa ta zama wurin sallah kuma abin alwala. Duk annabawa ba mai taimama in ba shi ba. Duk wani annabi in kaga ana taimama al'umma annabi ne. Da haka sai Allah ya fifita shi ya ce su sai dai su amfani da ruwa, duk inda za su nemi ruwa sai sun nemo. Kai kuma in baka samu ruwa ba, ƙasan ma an maida maka ita a bar alwala. La ilaha illallah. Sallah ba su isa su yi sallah a ko ina ba in suna tafiya, in suka je daji no, sai dai su je wurin da aka keɓance a yi sallah. Kai ko ko ina za ka iya shimfiɗa sallah ya kai sallah. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Kun gane wannan ko? To wannan ma fifiko ne Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ga san sauran annabawa. Sannan kuma maganar ganima, da idan an je yaƙi, duk wani annabi da ka sani an je yaƙi, alamar Allah ya karɓi yaƙin nan in sun tara ganima. Ganima shine abin da aka kwato, abin da aka karbo daga hannun a'da'u, abokanan gaban Allah, wanda suke faɗa da addinin Allah, suke faɗa da manzanni da annabawa, sai a karɓo dukiyarsu, sai a ce a tara wuri guda. Kullum sai Allah ya tashi wata wuta, Ba kunna ta ake ba, kawai tasowa take, kawai sai ta cinye wannan dukiyar gaba ɗaya. Sai su ta murna, alhamdulillah, Allah ya karɓi yaƙin mu, Allah ya karɓi jihadin mu. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kuɗe bai ta, a raba ta kashi biyar, kashi ɗaya naka ne da baitul mali na musulmi, kashi huɗu kuma duk a raba masu ganima. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Duba bambanci malam. To waɗannan kaɗai su yasa mai littafin ne ya ce afdalul mustafaina, shi ya fi kowa cikin duk wanda aka zaba. Kuna da shakka? Kuna da ja? To shi fi kowa alaihi salatu wassalam. To bari in ƙara muku wani don saboda lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Allah ya zo ta da kiyama, kowa gaba ɗaya zai tsaya a tsaye. Za a shekara 40 a tsaye, Allah bai kula kowa ba. Shekara 40, ba fa shekarar irin ta duniya ba, shekarar lahira. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ya Allah, kwana ɗaya a wajen Ubangijinka, kwana ɗaya a wajen Allah a lissafin kiyama kamar shekara 1000 ne a cikin lissafin. Wani abun an faɗa kawai sai dai ka ce ka sallama. Kiyama malam labarin ta ba daɗi. Wannan ta sa idan mutum ya mutu kaga ake kuka, mutum ya zubar da hawa, yanzu wani ya tafi, ya je ya tarar da wannan shirin, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko ya kimtsa ko bai kimtsa ba. To gani ni da kai muna kan hanya. Wani tanadi kai da wannan rana? Wallahi shekara 40 haka ya zo a riwaya, mutane a tsaye fa ba tsuguno. Allah ya yi banza da mutane, kowa bai sai magana ba. Sai can sai a ci tuwai tsayuwar mai ake. Bayan wannan shekarun shine za a fara kus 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 kus, ai gwanda aje a nemi ceto. Wallahi ya yan uwana, duk wanda ya mutu ya hau wannan hanya kuma sai ya je wannan wurin. Ni da kai muna hanya. Jama'a, jama'a, duniya, duniya in ba abu Allah ba, ba ta da daɗi. Kwanciyar hankalinmu shine mu bi Allah don mu samu kwanciyar hankali a nutsuwa da nutsuwa yau mulkiyamaci. To a lokacin ne kowa ma ya shiga uku. Za a je a nemi annabawa da manzanni, su ne manya. Idan yau a duniya baka ɗauke su manya ba, baka san su ba, a kiyama in kun daɗe a tsaye kwa neme su. To su manyan su kansu idan an neme su, duka wani annabi ko manzo, ulul azmi minar rusulin nan gabaki ɗaya za a bi su. Daga ƙarshe za su yi pointin annabi su ce ku je gurin annabi Muhammadu, shine zai iya, sallallahu alaihi wasallam. To ka ji fassarar afdalul mustafaina. Da an je wajensa zai ce ana laha, ana laha, ana laha, la ilaha illallah, ana laha, ni na cancanta na zo na roƙon muku Allah wannan matsayi. Su kansu annabawa da manzannin sun yadda. To afdalul mustafaina kenan. Sunansa Muhammadu. Muhammad ɗin nan ɗaya ne daga cikin sunan nakinsa masu yawa. Daga cikin sunan nakinsa akwai Ahmad, wa rasulan ya ce min ba'di ismuhu Ahmada. Akwai Mustafa, akwai Mujtaba, akwai Al-Muqaffa. Duk wannan sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce da shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Yace wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Allah dan ya girmama annabi sai ya zaɓo sunan annabi daga cikin sunansa shi Allah. Fadul arshi mahmudun, Allah ma abucin al'arshi shine abun yabo Mahmud. Wa hadha Muhammadu, wannan kuma shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wani ya yi rubutu wai a duk duniya wa ya fi kowa, ya gama zagayensa kafiri ne, da ƙarshe sai ce Muhammad. Da kafiri da musulmi da arni da fasiki da matsiyaci da mutumin kirki, kowa ya yadda ya fi kowa.
Ba mai ja. Duk wanda ya zage shi sai dai son zuciya, ko sai dai ƙiyayya, ko sai dai son wato fitina ko na makamanci wannan. Shari'arsa kuma ita ce shari'a da tafi kowa, shari'ar da tafi ta kowa. Addininsa kuma shine addinin da ya fi na kowa, kuma shine mai aljanna, alaihi salatu wassalam. Da haka ku bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku huta, hankalin ku ya kwanta. Wa ala alihi, da iyalan gidan shi. Alihi a nan wato ana nufin iyalansa, dangi, karaba kenan, ko kuma har ma wanda ba dangin ba. Malamai suka ce kai, duk fa kullu man ittaba ar-rasul, duk wanda ya bi annabi yana cikin iyalansa kawai. Ka ji shi falalarsa malam, in ka bi shi kawai kai iyalansa ne, ka zama cikin alinsa. Kamar yadda Allah ya faɗa a can akan Fir'auna, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ala fir'auna ana nufin ƴaƴan fir'auna ne? Adkhilu ala fir'auna, ai ba ala ba, ai ana nufin mabiya fir'auna. Da haka alu Muhammad wato muttabi'u Muhammad, mabiya ko atba'u Muhammadin, mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai wa sahbihi wa ashabi. Ashab jam'i ne na akan al ko ai afu, jam'i ne na sahabi, as-sahibu aboki. Da Allah ina so ku lura da wani abu guda. In an ce as-sahib ana nufin aboki, was-sahibu bil jambi. Ka duba da Allah ya zo girmama sahabbai dan ya nuna ma matsayin, sai ya ce abokanan annabi. Yanzu sai an ja muku aya akan falalarsu, sai an ja muku hadisi? An ce abokanan annabi ba ya isa ba? Abokin annabi kawai ya isa. Wannan wato shine tafsiri mai kyau, fassara mai kyau. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama su, shi yasa ya hada su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan aka ce da iyalansa da kuma sahabbansa. Ya rabbi amin. Abinda ake nufi da sahabi, waye sahabi? Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Duk wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mai imani da shi, wa mata ala zalika ko wa mata ala islam, ya mutu akan haka din. Haka Ibn Hajar ya fassara a dangane da ma'anar sahabi, wanda ya haɗu da annabi. An ce ya haɗu da shi, ba wanda ya gan shi ba, don kar ka ce makafo ba ya za a yi haɗuwa, gamuwa, ko da bai gan shi da ido ba, in dai sun gamu, mu'minan bihi, yana mai imani da shi, kuma ya mutu yana musulmi, to shine sahabi. Wanda lokacin da annabi ya bar duniya, wanda lokacin da annabi ya bar duniya shi ya ridda, to wannan baya cikin sahabbai. Sannan wanda ya ga annabi din, yana tare da annabi, amma bai yi imani da shi har a zuciya ba, imani ne na baka, na munafurci, to munafiki ba sahabi ba ne. Li'annahu lam yakun mu'minan bihi, bai zama yayi imani da manzon Allah haqiqatal imani ba. Wanda ya haɗu da shi bai yi imani ba, ba sahabi ba ne. Ko da kusan kwana gida guda, wallahi ba sahabi ba ne. Abu Jahal ya haɗu da shi yayi, Abu Lahab ma ya haɗu da shi. Faqad laqiyahu Abu Jahal. Za mu ci Abu Jahal sahabi ne? Limadha? Li'annahu lam yu'min bihi, saboda bai imani da shi ba. Da yawa daga cikin kafirai sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma da yake ba su imani shi ba, su da falalar sahabbai kwata-kwata. Sannan kuma duk sai mutum ya mutu, dan kada wato mutum ya wato wanda yake ya ridda bayan annabi ya bar duniya shiga layin, baya ciki gaba ɗaya. Wanda aikinsa ya riga ya rushe, ai ba zai zama cikin sahabbai ba. Wa man yartadid minkum an dinihi fa yamutu wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. Wannan ya zai dace da sahabi? Ya wanda ya ridda zai dace da sahabi? Ita ridda tana rusa aiki. Wa man ta'abbada, malam ya ce wa man ta'abbada, me wa man ta'abbada? Da wa man ta'abbada wa man taqarraba, wanda ya nemi kusanci da Allah da bauta. Duk wani mai bautar Allah Tabaraka wa ta'ala cikin musulmi, shi ma hadda shi a cikin wannan salati. In an ce al'ibada, shine suna ga Mamman suna da Allah yake so yadda da shi. Duk wani abin da Allah yake so, ismun jami'un ne li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. General suna, gamamman suna, Wanda yake nufin duk wani aikin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, sunansa ibada. In dai Allah yana so, in dai Allah ya yarda da shi, sunansa ibada. To amma bai zai zama ibada ba sai ya zama an yi shi dan Allah, sannan kuma an bi manzan Allah a ciki. Duk wata ibada mu a nan ba za ta zama ibada ba karɓaɓɓiya, Allah yana son ta, sai in an yi ta don Allah, sannan kuma an yi manzan Allah biyayya a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, mai littafi ya ce bayan haka, wannan kalmar ta amma ba'du kalma ce da ake kawo ta idan mutum yayi magana, yayi magana, yana so ya canja wani uslubi, to sai ya ce amma ba'du, bayan haka. Waqad alimat hayyul yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khatibuha. Yace sun sani in sun ji nayi magana, nayi magana, nayi magana, nace amma ba'du, to sun san zan musu huɗu ba, zan musu bayani kenan. To wannan kalma ce da ana amfani da ita bayan haka, ko a Hausa ma ana in kai muqaddima suka ce to bayan haka, sai mutane kai refreshing din su kenan. Ka gane ko? Kai refreshing din su, su shirya ga bayani zaka faɗa. Amma yadda mai huɗu ba yake cewa amma ba'adu ayyuhan nas, yace fa hada mukhtasarun, wannan littafi ne fil fiqh, takaitaccen littafi a cikin fiqh. Mukhtasar wato samari, muktasar taƙaice zance, ma qalla lafzuhu wa kathura ma'anahu, shine abin da yake lafazinsa kaɗan amma kuma ma'anarsa mai yawa, shine muktasar. Duk abin da aka ce muktasar samari ne, lafazin ne kaɗan amma in an fasa shi yana da faɗi. Yanzu duba Sahih Bukhari, wataƙila ka same shi a mujalladi ɗaya, amma duba Fathul Bari, zai samu a mujalladi ɗaya? A'a, saboda fassararsa ne, bayaninsa ne, sharhinsa ne. Ya ce to wannan littafin takaitaccen bayani ne akan matsaloli na fikihu. Daman kuma ana son takaitawa, khairul kalami ma qalla wa dalla, haka aka ce mafi alherin zance wanda ya kaɗan kuma ya nuni ya zuwa ga daidai. Manzo Allah a cikin ɗabi'arsa dama yana zaɓen takaitattun kalmomi yana gaya mutane. Fil fiqh, kuma a cikin fikihu ne, ba cikin tauhidi ba ne. Tauhidi ana samun sa a cikin kutubul aqaid. To menene fiqhu? Shine al-ma'rifatu ash-shar'iyya, ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyya bi adillatiha at-tafsiliyya, sanin hukunce hukunce na shari'a. Jama'a, an ce fiqhu ana nufin sanin hukuncin shari'a tare da dalilinsa dalla dalla. Me shari'a ta ce akan kaza, me shari'a ta ce akan kaza. Duk rayuwar mu gaba ɗaya na musulmi tun daga tsarki har zuwa mutuwa shine abin da mai littafin nan zai bayani. Duk abin da ka san ibada ne zaka bauta wa Allah da shi da sunan ibada, to ya kawo shi yayi bayanin yanda ake yin sa. Ya rab. To sai kuma shi mai littafin sai ya taƙaice mana, ba don komai ba, don ya nuna mana muhimmancin a shige shi, a karanta shi. Da duk abu in yayi tsawo da yawa to ana samun malal ko a ƙosa, kuma masu ƙaramar himma ba sa iya leƙa shi. Gama garin mutane wanda ba malamai ba ba sa iya shiga cikin mutawwalat. Shi yasa malamai suke suna da al-mukhtasaratul ilmiyya, littattafai ne amma sun taƙaice su saboda a haddace, saboda a gane, wato ɗaliban ilimi su gane su kuma su karantar da su. Malamai suke cewa su ne kuma asali wannan muktasarat ɗin, wato takaitattun littattafai ɗin su ne tushe a cikin addini. Dama akwai al-muktasarat, akwai kuma al-mutawassitat, akwai kuma al-mutawwalat. Haka abu yake: al-muktasarat, al-mutawassitat, al-mutawwalat. Al-muktasarat samari, takaitattun maganganu. Al-mutawassitat yan tsaka-tsaki, ba gajarta ba tsawo. Al-mutawwalat manyan littattafai masu tsawo. To daman shi ilimi, malamai suka ce ilimi labudda al-ilmu an yakuna shay'an fa shay'a. Ilimi ana yin sa ne kaɗan kaɗan, ba da yawa ba. Yanzu Qur'ani da Allah ya zo saukar da shi, in ya ga dama dare ɗaya sai saukarwa da annabi kamar yadda ya saukar da Attaura da Linjila.
Laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ce kadhalika linusabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Suna aibanta annabi, me yasa ba a saukar masa da Qur'ani dare ɗaya ba kamar yadda aka saukar da Linjila da Attaura? Allah ya ce mun yi wannan ne don mu tabbatar da zuciyarka a hankali a hankali. Sai a bashi ayoyi kaza yayi aiki da su ya koya mutane, sai a bashi sura kaza yayi aiki da ya ce koya mutane. A cikin shekara 23 Allah ya saukar da wannan Qur'anin izu 60. Haka ma idan ka zo haddacewa, duk ƙoƙarin ka dole ka bi shi hankali. Akwai wanda zai zo ya haɗiye shi dare ɗaya ya ce gashi ya haddace, bai zai yi ba. To dan a nuna maka komai ana yi a hankali a hankali. Shi yasa malamai suka ce man dayya al-usul hurima al-wusul, man dayya al-usul hurima al-wusul. Wanda ya tozartar da takaitattun littattafai ƙanana sai ya shiga manya, to sai an haramta masa ya gane babban. Yanzu mutumin da bai san arba'una hadis ba, bai san umdatul ahkam ba, bai karanta Bulugul Marami ba, kuma sai je rungumo Sahih Bukhari, sai Muslim, Musnad Imam Ahmad, ya riko shi, shi can shi zai je karanta. Bayyan usul fa yuhramu al-wusul, ba za ka gane ba. Kai yanzu an taɓa yi daga tsohuwar ka ta haife ka kana jariri, kawai shikenan ka zama mai gida. Ka taɓa ganin jariri ana haifarsa kawai ya tashi ya miƙe ya zama nan, ba sai da ya bi hankali ba? Kai ka taɓa ganin mai kuɗi kawai ana haifarsa ya zama mai kuɗi? To ya za a yi ka zama malami kuɗin kana tashi kawai da ka buɗe ka iya tada baki, shikenan ka shiga manyan littafi? To wannan yana daga cikin kuskuren da ɗaliban ilimi suke rena ƙananan littattafai. Kuma zaman lafiya shine mutum ya karanto daga ƙanana, yana bi, yana bi, yana bi, yana bi, yana bi. Ko tafsiri sai ga an faro daga Bakara a hankali a hankali a hankali a hankali. Ko koyawa ake baga alu an baki wawuzal ba alu baki lallan haƙuri, ba da haka aka fara ba. Me alu an baki wazal ba alu baki lallan haƙuri? A'udhu billahi ne fa za a koya maka. Da sai a ce ka ce a'udhu billah, da zai yi ba. Sai an ce maka a u waw da alifun da fata a ainun da fata a alifun fata a ainun fata a, dole sai an koya maka wannan. Ba wanda bai yi da fata da kisar nan ba kafin ya zama Sheikh. To kawai sai wani ya tsallake ya ce dai duro daga sama. To daga nan Allah yake cire albarka. To shi yasa malamai suka himmatu da wannan littafi da yannahu muktasar. Ina fata ana fahimta. Kada mutum ya rena ƙananan littattafai ya ce ba zai juya musu ba, wai zai koma kan manya-manyan littattafai. To fa innahu yuhramu al-ilm, za a haramta masa ilimi. Wata ran Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yana karatu haka ya ga ɗalibai, ya ce yana ja musu kunne da tsallakawa shiga cikin manya-manyan littattafai ba a gama nuna akai ƙanana ba. Ina fata ana fahimta. Kullu shay'in yu'ta min babihi, komai da ka sani ta kofarsa ake ainihin zuwa masa. Suka ce wa abwabul ilm hadhihi al-mukhtasarat, kofofin ilimi shine wannan ƙanana ƙananan littattafan. Ko malami ne zai koyar da ɗalibai, ya duba matsayinsu, in ba su da zurfin karatu da ko musu ƙarami ka sa musu. Ya ce min mukni imamil muwaffaqi Abi Muhammadin, na taƙaice muku ne daga littafin Al-Muqni'u, na muku bayanin littafin Al-Muqni na Imam Muwaffaquddin. Kun san waye Muwaffaquddin? Ibn Qudama. Na mana bayanin Ibn Qudama, Abi Muhammad Abdullahi ibn Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi, Imam al-mazhab fi waqtihi, a lokacinsa shine shugaban mazhaba gaba ɗaya. Muguni, Ibn Qudama yana littattafai da yawa, ga Muguni, ga Muqni, ga Alkafi, ga sauran littattafai duka. Yace na taƙaita muku littafi, na taƙaice muku karatu daga wani do mai suna Almuqni'u. Wai mai Almuqni'u, mai wadatarwa. Ka shiga Almuqni'u ka ga karatu yadda Imam Ibn Qudama ya zuba karatu mala. Amma shi al-Imam al-Hajjawi da ya zo ya ga karatun nan yana da yawa, yana da nauyi, sai ce kai, bari in taƙaice shi in bawa masu ɗan ƙaramin fahimta inda za su rinka ainihin wato tsintsinta. Shi a cikin Almuqni'u, Imam Ibn Qudama, dama na gaya muku ya ƙware da kawo maganganun malamai a cikin da fatawowi, wane ya ce, wane ya ce dalilinsa kaza, wane ya ce dalilinsa kaza, wane ya ce dalilin kaza a cikin fiqhu. Wanda yake son wannan ya sayi littafin Mughni na Ibn Qudama ya morewa fiqhul muqaran. In dai matsaloli ne na fiqhu da dalilansu, kuma a gaya maka masu mazhabar da hujjojinsu, a kawo maka hadisi, a kawo maka ayoyin, to je ka Ibn Qudama cikin Mughni dinsa. To shi da ya zo ya ga wannan Almughni sai ce kai, bari in taƙaice shi, in kawo mana shi a taƙaice ala kaulin wahid. Duk matsalar da ya je in ya tarar da zance 25, sai ya zaɓi wanda ya fi kowanne inganci sai ya kawo shi.
Kenan wannan littafin tatacce ne, tataccen zancen da ya tace zance ƙwaya ɗaya a cikin maganganu masu tarin yawa shine ya ɗauko ya kawo mana ala ƙaulin wahid. Daman su malamai arrabbaniyun su ne waɗanda suke koyar da mutane wato abu kaɗan kaɗan. Daman farkon karatu, idan kana so ɗalibai su gane karatu, kada ka je wurin 'yan firamare ko ka je wasu ɗalibai kawai ka je kana tattauna matsalolin ilimi, kana kawo musu zance wajen guda 20 da kaza, wallahi ba su gane ba. Na sha gaya mu ko fatawa mutum ya bugu akaram kallahu da Allah, menene hukuncin mace mai haila ta taba kaza, menene hukuncin mai tun ya sadu da mace mai haila? In ka ce haramun ne, sai ce to na gode, Allah saka da alheri, sai ya ajiye. Ya ishe shi, baya da buƙatar aya ko hadisi, saboda iya darajarsa, iya matsayinsa, shi kawai malami ya gaya mai daidai ne ko ba daidai ba. Wani kuma zai ce da Allah ko akwai hujja ko akwai dalili. To kaga wannan ya dan fara nuna kenan, wannan ya dan fara zama a majalisar ilimi, kwakwalwar ta fara budewa. Amma akwai yanzu yaro ƙarami zaka gaya masa zance, ka ce masa Allah ya hana kaza, ya ce baba me dalili? Da zai gaya masa, saboda kwakwalwarsa ba za ta ɗauka ba. To ana fara wa mutane ne da abu kaɗan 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 masu ainihin wato amfani. Ya ce wa huwa rajihu fi mazhabi Ahmad, wannan shine zancen da ya fi inganci a mazhabar Imam Ahmad. Wa rubbama hadaftu minhu masaila nadira nadiratul wuqu, sau da yawa nakan shafe wasu matsaloli wanda suke ba sa faruwa da yawa. In an ce a ai abu nadiri ne, ma'ana abin da baya faruwa da yawa, kaɗan ne, an gane ko. Wazittu ma ala mislihi yu'tamadu, kuma na ƙara a bisa abin da za a iya dogaro da shi irin wannan. Wato kaga ba wai takaitawa akan muqni'un ba, da ya takaita muqni'un sai ya ga wata kafa da zai iya karawa da shi ma maganar da ya karo din za a iya dogaro da ita, sai da karawa. Kenan bayan iktisari na shi muqni'un, to kuma akwai ƙarinsa shi malam. Sai ce a bisa masabar wato Imamu Ahmad, kuma wanda shine zance ya fi inganci. Imamu Ahmad shine Imamu Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, Imam ahli sunnati wal jama'a, ɗaya daga cikin manya-manyan al'a'immatu al'arba, kibaru al'a'imma al'arba, malaman nan guda huɗu na mazhaba sanannu a duniya: Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa. Dama haka suke: Imamu Malik malamin Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i malamin Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa shi kuma babba ne a cikinsu, dattijo ne, amma mazhabobinsu sun fi mazhabarsa yawan samun hujjoji da dalilai na hadisai. Shi an ce bai rayu da sahabbai da yawa da yawa ba, da haka bai samu hadisai da yawa ba. Shi yasa za ga mazhabarsa yawanci aqwal ɗinsu, ƙarfin su bai kai ƙarfin mazhabobin Malik da Shafi'i da Imam Ahmad ba. Duba Imamu Shafi'i, amma duk inda Shafi'i yake a bayan Imam Malik yake, a majalisin Imam Malik yake zama can ƙarshe. Har ma aka ce aka ga shi baya rubutu, wasu suka rena masa hankali, suna ga kai kana ma gane karatun nan. Yace duk abin da ake yana kwakwalwata. Yace mu waɗannan sai a karance muku ita gaba ɗaya da ka ko takarda baya riƙewa. Irin su Imamu Shu'ba ne. Yace tun da nake a lokacin da nake zamanin karatuna ban taɓa ɗaukan takarda fara da baƙar tawada na rubuta wai idan an gaya mun hadisi ba. Yace wallahi zan iya sa malami a gaba yayi wata guda yana ban hadisi, wallahi ba zan ce maimaita mun ba. Yace a karanta mun hadisi in ce wai a maimaita ban ji ba ko ban riƙe ba. Shu'ba, kun san Shu'ba. Yace waƙa ko wallahi zan yi wata guda ina shera muku waƙa, wallahi ba zan maimaita baiti ko ɗaya ba. Malam masu hadda kenan. Shafi'i ɗin nan da ake ba da labari fa, in ya zo karatu haka, kaga nan shafi ne shafi, to in ya zo sai dai ya rufe nan, dan duk inda kwakwalwarsa yana kalla, idan yana kalla kawai ya shiga kwakwalwar ya haddace kawai. Ba mamaki ya zo ba da hadda ya hada shi gaba ɗaya bayar. Ni ko ni da kai yaya sai mun ta bugawa, Allah ta'ala kaza kaza, ana ta bugawa, baya yiwa. Ka san me yasa? Me yasa ba ma iya riƙe abubuwa? Saban Allah yayi yawa. Me yasa su suke gane karatu suke riƙewa? Saboda lokacin sa akwai ƙarancin sako, mutum zai fita bai gama ci tsirara ba. Muku yanzu duk takawar ka gama zikirinka da salatin annabinka bayan asubahi ya sallar wala haka, kana dagawa zaka fita gida, kafin ka je sai ka haɗu da mace tsirara wajen guda uku huɗu, wannan kirjinta a buɗe, wannan gashinta a bayyane, wannan kaza, gashi nan ne. Zaka je kasuwa saye da sayarwa neman abinci, ya zaka yi? Dole ka ga tsiraici. Zaka kunna waya, dole ka ji kiɗa. Zaka kunna rediyo ka ji labari, dole ka ji waƙa.
Zaka je gida wai ka ji mai duniya take ciki, wai mai duniya wai take ciki, ba fa mai lahira take ciki ba, mai duniya take ciki. Dole ka ga mace tana tsiraici, zaka ga labarai, zaka ga BBC, zaka ga CNN, ka ga mace malam ta yi kwalliya, ta fidda tsiraici, ta fidda kirjinta, ta yi mai, kana zaune ka yi jikum, kana kallo, duk ka manta wannan abin cewa akwai lissafi da hisabi a kai. Wallahi malam, duka waɗannan abubuwan kar ku ɗauka wasa ne. Da kiɗan da muke ji a waya, da abin da muke kallo na matan mutane na tsiraici, da wanda muke gani a fili, da wanda muke gani a ɓoye, da wanda muke gani da talabijin ɗinmu, wallahi sai Allah ya tambaye mu. To waɗannan duk suna daga cikin abubuwan da me suke tauye wa ɗan adam, su hana shi ya gane karatu ko ya riƙe wani abu. Ita hadda riƙe abu, musamman ƙur'ani ko hadisi ko ilimi, yana da alaƙa da bin Allah da samun buɗi na Ubangiji. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana buɗe wa mutum ƙwaƙwalwarsa ya gane ne yayin da ya takaita sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka sun yi ƙarancin sabon Allah, shi yasa Allah ya ba su hadda. Mutane ne masu karanta Qur'ani, mutane ne masu ibada. Yanzu Sayyidina Usman fa aka ce wata ran in sha iska daga isha'i, wallahi in ya sha iska malam baya zuwa gurin iyalinsa, zai ta zabga tilawa, baya ba ana kiran as-salatu ya zo min aljannati wan nasi. Ni ko ni da kai nan izo 10 kafin mu kai ta sai mun yi kwanaki zama suke. Kuma Allah ya wa lokacin albarka, mutum zai zo qiyamul laili raka'a ɗaya sai izo 30. Wallahi karatu lafiyayye. Amma ina, Allah ya mana afuwa. Wai lokaci ya yi, mai matsalar ku kenan. To bari mu dakata. Abinda na faɗa ne daidai. Da na so mu fara kitabu ɗahara yau, wallahi tallahi. To amma bayan da za abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe ina neman Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.